Ku mata, ku koyi yadda za ku yi 'yan uwan mai gida, musamman wata, wallahi waɗansu matan babu, na sani, na san babu a Najeriya, amma waɗansu matan wallahi uwar miji suke walakantawa. Tana zuwa, tana zuwa ta shigo gidan ɗanta, ya yi sabon gida, ko kuma ɗanta yana da mata, ɗanta tana ɗan ba inda za ta je ta saurara, ta ɗan samu ta sha iska, tana ganin ɗanta, ɗanta da ta rene shi ta sha wahala. Wallahi ku tambaya uwa, idan sallah ya yi, ta yadda ta saka yagaggun kaya 'ya'yanta su fita fes. Amma 'yan matan yanzu saboda reni, wai wannan ga tsohuwar nan ta zo za ta takura mini. Tana gani tsohuwar nan ta shigo. To yanzu ku fassara wannan da kanku. Yanzu ke za ki yadda ki yi aure, ma'ana kin yi aure, kin haifi 'ya'ya, 'ya'yanki, sai ke ma da kika je gidan ɗanki, matan ɗankin ta miki walakanci, za ki ji daɗi? In ba za ki ji daɗi ba, to me yasa kika ma uwar mijinki walakanci? Wallahi dalilin haka zai sa uwar mijin walakanta uwar mijin nan, zai sa dalilin duk azumin shi, duk sallan shi, duk zuwa makkan shi, duk istighfarin shi da hailala, wallahi sai an kona shi. Za ki sa shi ya shiga bala'i. Ga inda za ku je ku shiga lahira ku ji daɗi gaba ɗaya. Menene ne su tsoffi ma da basu da suna da tausayi. Yanzu in uwar miji wallahi da za ta zo ta ga ana inda za ki kai mata uwar miji, ki gwada take gani. Da uwar miji za ki ɗauki wallahi Ovaltine gwangwami ɗaya ko Peak powder, ki ɗauki gwangwami ɗaya ki kai mata, ko ga Peak powder, ga Peak milk kin kai mata, ga Bournvita kika kai mata, ko na rantse da Allah in kuka yi wasa har naku zai ƙare, ita nata bai ƙare ba. Za ta dinga jin tausayin ku, tana tausayin ɗan, duk kuɗinsa tana jin tausayin ɗan. Kai ku ba kwa gani ne? Yanzu idan kana da uwa, inda za ka ɗauko mint sabbi sabbin bandir ɗin 50,000 in ka bata, in kai wasa wallahi in ka zo wata rana, in kai ba abun nan ba, wata rana sai ka zo ka ci bashi a cikin wannan kuɗin da ka bata. Wallahi ba za ta kashe shi ba. Ita ma ɗan ƙoƙarin da take yi, ɗan tsoffi ne da suka zo ƙawaye da tsoffi, ita ma ta ɗan zari guda ɗaya ta ci kasuwa, ta ɗan yi fat, sai ta ce gashi wannan. Ya tsohuwa kuma ta ce a yi haka, a yi haka. Ƙawarta ta ce wallahi ɗana ne, kin ga wallahi nan dai gidan nan tabarkalla. Ita tsohuwa ƙawarta kuma ƙawan tsohuwa da tsohuwa ƙawaye, sai ta zo ta ce kai, amma fa kin yi kyau, kin yi bulbul, wallahi ki zauna, ai ya ce mini in zauna a nan ba komai. To sai ɗaya wata ta ce mata ya matan fa, ya kika ke da matan? Ta ce a matan a nan take zuwa ta tsefe mini kai, ta wanke mini kaya, har ta ce za ta yanke mini farce, ni kam kai.